أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki cikin sauƙaƙewarsa ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci na Umarumnu na Ashakh Almarhum Abubakarin Mahmud Gumi domin mu ci gaba da bita abinda Allah ya sauƙaƙe mana cikin littafin Almuwatta, talifin Malik ibn Anas ibn Malik, Imamu Daril Hijra rahimahullah. Kuma muna cikin kitab ɗin da ke bayani game da farillai na gado. Satin da ya shuɗe mun ƙare albab na farko, za mu ɗora yau insha Allah akan albab na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu mirathir rajuli min imra'atihi wal mar'a min zawjiha. Wannan babi ne abu biyu zai yi magana. Na farko shine gadon miji idan mata shi ta rasu, sannan wal mar'a, ma'ana wa mirathil mar'a min zawjiha, da kuma gadon mata idan mijinta ya rasu, mata guda ko fiye da ɗaya. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa subhanahu wa ta'ala da iliminsa da rahamarsa da karimcinsa ya jibinci bayyana farillai na gado da kuma raba su a rabo na kai tsaye. Ya faɗi duk wanda ya cancanci gado da kuma abin da maɗaukakin sarki ya yanka masa da kanshi. Cikin hikimomi shine jaraba imanin masu imani, cewa shin za su yadda da wannan hukunci da wannan rabo da Allah madaukakin sarki ya yi kamar yadda suka yadda da sauran hukunce-hukunce, ko za su yadda da sauran hukunce-hukunce na Allah madaukakin sarki, amma idan aka zo ga inda shi Allah ya yi rabo, yabbawa ni kaza, yabbawa ni kaza, nan za su tsaya su ce ba su yadda ba. Ga mutum ya yi wannan, to ya roshe duk imanin shi gaba ɗaya. Shi yasa wannan matsala ɗin ta yadda kafiran duniya suke hore, suke tafiyar da tunani, suke hure kunnuwan a musulmai jahilai, kuma musamman mata, game da matsalar rabon gado na cikin ƙur'ani, take da girma sosai, domin jin ƙaiƙai ma game da wannan rabon to kamar don rosa imanin ka ne, don rosa imanin da mutum ya yi ne da ƙur'ani. Da ƙur'ani. Ashe Allah madaukin sarki bai isa ba na ya ce dukiyar da hannunka gaba ɗai bawa ne ita ma tun kana raye, kuma saboda ka da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, shi yadda kai shi yadda abin da hannunka ɗin, ka yadda da hukuncin shi, ka ba wanda ya ce ka ba. Ashe Allah madaukin sarki bai kai matsayi ba gare ka wanda zai raba ya ce kai kaza ni baka, kai kuma an shi kaza, kai yi hankuri ma baka da gado. Allah bai kai wannan matsayin ba gare ka wanda zai yi wannan hukuncin kuma ka yadda.
Shi yasa ai mutum ya zama yana da ƙaiƙai game da fomulolin rabon gado, ya zama wannan yana iya rosa imanin shi da Alƙur'ani baki ɗaya. A duk dukiyar gaba ɗaya tun ma kana raye, Madaukakin Sarki ya isa ya ce fita daga cikin takabawa ne, kuma ka bashi in kai bawa ne na ƙwarai wanda ka yi yadda da cewa kai bawa ne. Bale ma abin da Allah Madaukakin Sarki ya raba, ya ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, rabon da ya baka ka ce bai yi ba, kana cewa Madaukakin Sarki ya yi kuskure ne, bai iya ba, bai da hikima. Subhanallah, abubuwa ne da yawa tattare a cikin wannan. Yana da kyau mu yi hattara ƙwarai da gaske, mu ba da duk abin da Allah Madaukakin Sarki ya ce mu bayar wanda muka mallaka, amma mu tsira da cewa ya yadda da mu subhanahu wata'ala, mun yi daraja gun shi, mun haɗu da shi kyakkyawar haɗuwa, ya ba mu kyakkyawan sakamako, duk bai yi wannan tarkacen ba. Ai kwatankwacinsa irin abin da ya faru ne da Annabi alaihi salatu wassalam ya ci Hunayin da sauran wurare, aka samu dukiya mai ɗimbin yawa, sai ya zama almu'allafatu qulubuhum, sababbin musulunta amma kuma shugabanni cikin mutanensu. Ya tsira da aminci ya rinka rabon dukiyar nan ta ganima, ya rinka ba su ɓangaren mutanen Makka. Ga mutanen Madina da suka tar kai, suka ɗauki aradu da kai don iya ba mai tsira da aminci masauki a irin wancan lokaci. Taron aradu ne da kai Al'ansar suka yi, suka yadda da wannan, komi zai faru ya faru don Allah. Amma mai tsira da aminci ya rinka bayar da raƙumi 300, 100, 200, 300, yana ba sababbin musulunci. Ga Al'ansar bai ba su komi ba. Sai manganu sun ka fara yawo. A mai tsira da aminci an samu irin wannan dukiya, amma ya keɓance sababbin musulunta kuma ɓangaren Maka da wannan dukiya mai yawa ya ban. Da wannan labari iso ga mai tsira da aminci, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a tara mai Al'ansar shugabanninsu, kuma kan wanda ya shigo hema ɗin su ɗai ya kason gai, wani almuhajir ma kai ya shigo, ko da Siddiq ne, Siddiqul Umar radiyallahu anhu, kada ya shigo. Mai tsira da aminci daga shi sai su, sai yake musu magana ce, wace magana ce ji ƙyashe ƙyashinta da gare ku? Suka ce, ya Rasulallah, muna rantsuwa da Allah, waɗannan manganu ƙanana ne daga cikin masu ƙarancin fahimta su sun kai wannan magana. Mu kan masu tabbataccen dugadugai a cikin imani da ke ba wanda wani abu. Mai tsira da aminci sai biyo da magana, ce idan na yi rabon raƙumma na ba su, sun tafi da su, shin ba ku gamsuwa da cewa su su koma gidajensu da raƙumma, ko kuma ku dawo gidanku tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Raƙumma ne an kawo su hirsu, in mun ƙara rabo ni tare da ni za ku koma cikin gidajenku, ina tsakaninku. Akwai abin da za a kwatanta da wannan? Al'ansari da Allah tabbata gare su duk suka ce, ya Rasulullahi, mun yadda, mun hisa mu koma da manzon Allah cikinmu bisa ga duk dukiyar, a ci gaba da rabo, duk wanda za a ba a ba. Ga wannan nan ma bai yi kenan samun tafiya tare da mai tsira da aminci da yadda mai tsira da aminci, bale Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. So muminin gaskiya bai da wani ƙaiƙai ga duk hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki, ko na gado ne ko wani su. Sannan kuma duk wani zindiƙin da zai zaburo ne ya je wata shubha Ga wani musulmi game da musamman matsalar gado, shi bai da wa sharing formula ta gado. Shi abin da yake bisa kai ne, shi bai da komi, bai da wani tsari wanda ya jingina da shi illa ƙwaƙwalwa ta yi. Sannan ko rabon gadon shi, ɗayan mutum ya mutu, tsakanin matan shi ne da ɗiya ne kawai da magana gado da uwaye, amma ba magana shaƙiƙai, ba magana li'abbai, ba magana li'ummai, ba magana kakanni da kowa, duk bai da wannan. Saboda mai? Saboda tsari ne na son zuciya. Ko kuma ɗaukin sarki ya fayyace cikin yanayi kaza ga masu gado, cikin yanayi kaza ga masu gado, kuma masu gadon nan kowa ga abin da ni na raba ni bashi da ta rage. In ina da matsayin in yi rabo, in baka kaza, in ba wancan kaza, ka yadda ka gamsu, to in gani. In kuma ban da wannan matsayin gare ka, in gani. Don lisanul hal yana faɗin haka game da matsalolin rabon gado. So muna ma Allah madaukakin sarki godiya akan shiryar da mu da yayi ga wannan addini wanda babu addini sai shi. Na roƙo Allah madaukakin sarki ƙara fahimtar da mu abin da yake so a ciki, kuma ya ba mu ikon bi, kuma ya kai duka dogon mu har mu haɗu da shi akan haka.
Allah ka a ci gaba.
Na'am.
Wato rabon gadon mace.
Na'am.
Uwa mace wanda ta rasu ta bar ɗiya maza da mata, can ɓangaren ta.
Muna tafe, duk za a yi shi ma yau insha Allah. Babu mirasin rajuli min imra'atihi, babin gadon miji tsakaninsa da matarsa in ta rasu, wal mar'ati min zawjiha, da kuma gadon mata ko mata da yawa tsakaninsu da mijinsu in yi rasu, ya za a yi rabon? Qala Malikun wa mirasu rajuli min imra'atihi, abinda a gadon miji daga matarsa, idza lam tatruk waladan, in matan mutum ta mutu, ai za ta mutu akan ɗan yanayi biyu, ko dai ya zama tana da ɗiya, ko tsakaninta da shi ko tsakaninta da wani miji can, ko ɗiya ko madadinsu jikoki, ko maza ko mata. Ko ya zama ta mutu ba ɗa ba jika, ba ta da ɗaya tsakaninta da wanda ta mutu hannun shi, ba ta da ɗaya tsakaninta da wani wanda ta auro kafin ka. Su ne ɗan yanayi biyu. To yanayi na farko shine inda matan mutum ta mutu, idza lam tatruk waladan, yayin da bata bar ɗa na tsatso ba. Wannan ana nufin walad ko namiji ko mace. Wala waladamni wala walada ibnin, kuma bata bar ɗan ɗa ba, shine jika. To mi a gadon miji? An nisfu, rabin dukiya za a bashi. Shi ya wanda madaukakin sarki ya yi tsakanin miji da matar shi da ta rasu ba ɗa ba jika. Fa in tarakat waladan, in kuma ta mutu, wannan shine hali na biyu, ta baɗa namiji ne ko mace, aw walada ibnin, ko kuma ɗan ɗa jika, zakaran kana aw untha, shi wanda aka bari ɗin namiji ne ko mace. To sanadiyar ta baɗa ko jika na wajen ɗanta, kamar da aka bayani wancan satin, ko kuma ta baɗiya ta guda har zuwa ba iyaka, sun rage rabon miji daga 1/2, shine rabi, ya koma ga 1/4, rubu'i kenan. Fali zawjiha ar-rubu'u, Allah ya ba mijinta 1/4, kota na abunda matar ta bari. A wannan za a fitar da nisfu ne ko rubu min ba'di wasiyatin yusi biha, Bayan zartar da wata wasiya wadda tusi biha, ita mata ta yi wasiya da ita, audainin ko kuma bashi. Kamar da duk malamai suka haɗu cewa a ambaton wasiya don dai nuna muhimmancinta ne. Jinkirtar da bashi ba don wasiya ta yi bashi ba ne a matsayi. Shi yasa in mutum ya mutu, risala ya jero abin da za a yi masa cikin dukiyarsa. Wa yubda'u bil kafani, thumma daini, thumma wasiya, thumma mirath. In mutum ya mutu, in yawan Gusau ya bari na dukiya, abu huɗu ne ba na biyat. Na farko, a fara da likafanin shi, sai mai likafani cikin kuɗin da ya bari, subhanallah, da sauran takalifin kai shi, yan wuraren da ake biyan masu gina kabri ne, ko ma wuraren da aka sayan makwanci, duk dai sai a yi cikin abin da ya bari. Shi an matakin farko. Idan wani abu ya rage, sai a je ga in akwai wata wasiya da ya yi wadda ba ta wuce 1/3 na abin da ya bari, sai a ɗebe. Daga nan, a sorry, biyan bashi. Wabda bil kafani thumma daini, sai an biya bashi, thumma wasiya. Wasiya kyauta ce, to wanda aka bi bashi ko ai zai kyauta, so sai a biya bashi. Daga nan sai wasiya. To an ƙara wannan, abun da ya rage, thumma mirath, sai gado, a raba magada abun da ya rage. So duka wannan da za a yi na ba miji rabi in ba ɗa ba jika, ko kuma akwai ɗa ko jika, a bashi 1/4, sai bayan an biya bashin da matan mutum tabbari ne. In ta yi wata wasiya wadda ba ta wuce 1/3, duk abin da za a yi za a yi a zartar. To sannan abin da ya rage shi ake cima baƙiya, baƙiyatul mal, sauran wanda ya rage na dukiya sai a shiga cikin rabon gado. To mun je miji tsakanin shi da matar shi. Sai gaba ta biyu, wa mirathul mar'ati min zawjiha, abinda a gadon mata ko mata biyu a huɗu tsakaninta da mijinta ko mijinsu, idza lam yatruk waladan, idan bai baɗa ba, wala walada ibnin, ko kuma ɗan ɗajika da ko namiji ko mace, arrubu'u. Mataki na biyu namiji, shi an mataki na farko na mata. Haka Allah ya bata subhanahu wa ta'ala. Fa in taraka waladan, in kuma ya baɗa, aw walada ibnin, ko kuma jika, zakaran kana aw untha, ba bambanci, ko namiji ne ko mace, to falim ra'ati ath-thumunu, matar shi ko fiye da guda ta tashi daga 1 over 4 ta koma 1 over 8, thumuni kenan. An ga an gurgusa da ita sanadiyar ɗaya na tsatso ƙarhi gare su. Saboda daga sha'anin gado gaba ɗaya, ai duk zumunta ai uwa da uba ne. Duk zumuntar da akwai kake da ita duniya, uwa ce uba ne, su kenan, ko na sama ko na ƙasa, kakannin mutum na wajen uwa da na wajen uba, sai kai kuma suka haife ka, to sai kai kuma naka ɗiya ko jikoki, iyaka kenan. Za a ce ɗan uwa shakiki ko li abi ko li ummi, kun gare uwa da uba ne. To wanda shi ba ku haɗa jini da shi ba, amma kuma ƙarhi ne ya kai ƙarfin jinin ku guda, shine matarka. Ba da za a yi mata ta rasa gado duk juyin da an kai ko duniya. Yan mutu ya ba ɗiyan tsatso miliyan, sai mata shi ta yi gado, ba mu iya ture ta. Allahu akbar. Wannan maɗaukin sarki ya ba aure daraja sosai. Hakanan ita ma In ta rasu, komi yawan ɗiyanta ko uwayenta da kakanninta suna nan, ɗiyanta jikokinta suna nan, ba mu iya tunkuɗe miji don ƙarhi ne, ƙarfin zumuntar jini. Amma ga gado ma miji ma'ahi zumuntar jini ƙarfi ai, don wanda kuke wa ɗaya uba ɗaya, kamar da za mu cimma, yana faɗuwa. Da zarar ka mutu ka bar ɗa guda, to ‘yan uwanka na uwa ɗaya uba ɗaya sai dai su yi kukan sun rasa ɗan uwa. Amma in ɗaya miliyan mutum ya bari maza, ba mai kayar da mata shiga gado. Ita ma in ɗaya miliyan ta bari, ba mai kayar da kai daga gado. Al'amarin a ƙarami ba ne. To ga wannan yanayi, falimra'atihi as-sumun, 1/8 Allah ya ce a ba matat, ko ita ɗaya ce ko su huɗu ne, a ba su 1/8 su raba. Amma fa min ba'di wasiyyatin yusi biha, bayan zartar da wasiya wadda shi miji ya yi wasiya da ita, aw dainin, ko kuma biyan bashi. Wannan bayani duka da ni in ji al'imam a madogara ta wa dhalik, wannan bayani da ni dalilin sa anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala fi kitabe, domin Allah wanda albarkokin shi suka yawaita kuma suka zama madawwama, kuma wanda ya siffatu da ɗaukaka shine ta'ala, to ya ce fi kitabi, wannan rabo na ubangijin sammai da ƙasai ne. Sau da ko mutum ya da shi ko kuma ya bi ya shiga cikin ruɗun da zindiƙai ka wanda su ba su ma da komi, ƙazantattu, su ruɗa ka su raba ka da hanyar Allah maɗaukin sarki. Ko kotun duniya gaba ɗaya wanda suka ce mu kotun duniya ba ta da formula ta rabon gado, babu shi. Ba su da wani abu da sun ka jingina da shi matsayin sultan ko burhan, sai kwakwalwarsu kawai da tunaninsu. An gama saboda mugun tsari kamar da malam ya ambata, in ma ya ga dama sai mamaci ya rubuta will, wasiya, cewa dukiya ta gaba ɗaya ma a ba kyanwa ko kare. Ta subhanallah, shikenan ɗiyan shi na tsatso da uwaye ne da matashi ya haramta musu. Kuma duk saboda dabbanci duk an yadda da a tafi kan haka. Amma sai ke da Ubangiji ya suturta ya darajanta ki, matsayinki na ɗiya ga matsayinki, matsayinki na mata gashi, matsayinki na uwa gashi, ke ce za a ruɗa ki zo kina ta a ganin cewa addini ya tauye muku haƙƙi. To dalili madaukin sarki ya ce walakum, kuna da, ku maza kenan, maza na aure, nisfu ma taraka azwajukum, rabi na duk abun da mazan matanku na aure sun ka bari. Wannan ma tana fa'idantar da shumul, komi kowane iri ne. Kuma kun ga tarak, da zarar mutum ya mutu dukiyar shi ta zama a tarika, ya tafi ya batta. Amma fa wannan 1/2 da sharadi, in lam yakul lahunna waladun, idan ɗa bai zamo ba gare su, ko tsakaninka da ita ko tsakaninta da wani miji can da ba. Ai ba duk inda magana gado take aka ce walad, ana nuhin waladul ibni kuma zai shiga ciki, jika, tattaɓa kunne, haka nan har mataki na 10 ko fiye da haka. In dai babu wanda a gaba ne to sai ya gurguso, in shi ma wancan babu na gaban sai ya gurguso. Ana samun jikanka na 10 na gehen ɗanka namiji ya yi gado kamar ɗan da ya hito kai tsaye cikin tsatsonka, don matsayinsu guda.
Idan aka tattaro da shi.
Duk in babu su dai, yawa in ba ɗa na tsatso, jika sai ya gurguso, in babu jika ta taɓa kunne ya gurguso, don duk naka ne. Fa in kana lahunna waladun, idan wani ɗa ya kasance ga su matanku na aure, to shikenan ɗa ya rage muku rabo, ko namiji ne ko mace. An samu abin da ake ce ma hajbun naqli, an ciro ka daga rabi yanzu 1/2 Ka dawo ga mi 1 over 4, shine falakumur rubu mimma tarakna. To kuna da 1/4 daga cikin abun da suka bari. Min ba'di wasiyatin, bayan zartar da wasiya, yusina biha, wanda suka yi wasiya da ita. Mata suna da damar wasiya cikin dukiyarsu, aw dainin, ko kuma biyan bashi da ke kansu. To sai su kuma mi an nasu rabo? Walahunnar rubu, suna da 1/4 mimma taraktum, daga duk abin da kuka bari baya. Wannan kalma ta tark tana da abin nan ga zuciya sosai, cewa da ka mutu duk abin da ka bari ya zan a tarka, shikenan ka yi gaba ka bar shi baya. In lam yakul lakum waladun, in babu ɗa gare ku ko jika. Fa in kana lakum waladun, idan akwai ɗa gare ku, ko tsakaninku da ita ko da wata mata, falahunna thumunu. Shikenan an ɗaga su daga rubu'i sun koma ga 1/8. Ga mun samu al'usul cikin al'usul sita, ga biyu mun samu, a uku ma, an-nisfu, ar-rubu'u, ath-thumun, an samu uku cikin shidda. Falahunna thumun mimma taraktum, suna da 1/8 daga duk abin da kuka bari. Ko zobe ne sai an yi mai kima. Shine ma'anar ma taraktum. Ma tana cikin sigogin da ke fa'idantar da ashumul, gamewa, ko al'umum. Ma mausula tana game komi da komi. So duk abin da kuka bari, ko zobe ne, sai an mai kima a rubuta. Hulla a yi mata kima a rubuta. Subhanallah. Cazaka a yi mata kima a rubuta. Subhanallah. In mutum ya mutu ko zobe ne, wasu arewa za a yi a aje shi gefe, an zo lissafi a ce ya ba zobe iri kaza, hulla kaza, ko wace sai a bi masu sai da hulluna su yi musu kima da gilashin ido. Ya zubillah. Subhanallah. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dainin, kuma sai bayan an zartar da wasiyar da kuka yi ko kuma bashi. Ga wannan bisa ga ijma'in malamai bai da wata magana illa haka da madaukakin sarki ya faɗi, iyaka kowa ya biya wuce. Shi yasa da yau bayani ne zai ce wa zalik anna Allah Tabaraka wa ta'ala ala kaza, shikenan bashi.
Sai kasance tun kafin ya mutu an kawo irin bill ɗin ga na NEPA.
Na'am.
Shi akwai wani tahiri gare shi crazy bill ɗin ga?
An dai in dai ka ciki, in dai ka yi amfani da wutar su, ya zan bashi, sai an ɗebe shi. Ya ma yi tsanani a yau tun da wannan na ƙasa ne gaba ɗaya, sai an ɗebe shi ma yau. Na'am.
Ina cikin jayayya ni ban cutar gaba akan haka. Sun sanyo min kuɗi na hauka ma.
Su waliyan mamaci sai su daidaita da masu harkar wuta. Duk inda ta kaya to sai a ɗebe shi a matsayin dainu ɗin. Babu mirathil abi wal ummi min waladihima. Na'am.
Malam, idan ainihin sai mamaci ne da ya rasu, sai aka tara kayayyaki da ba su taka kara suka karya ba, aka tara magadan gabaki ɗaya.
Na'am. Eh, ƙananan kaya an ka tara su, eh.
Na'am. To shi ne sai su magadan suka yarda da kowa na iya ɗaukar wani abu da suka yi ijma'i.
Wani abu. In bisa ga amincewa duk magada ne a komi, ƙananan abubuwa ko ma abinci da sauransu, in duk bisa ga amincewa su ne a sarrafa wannan, ba komi sai a sarrafa. Amma in ba wannan, ai kaga ishe ka misali cewa in wani mutum ya rasu ya ban matar shi da ciki, an ga mai ciki akwai wajabcin ciyar da ita ko ka sake ta. To amma ai mutum ya mutu, wajabcin ciyarwa ya faɗi. Duk abin da za a ciyar da ita sanadiyar ciki, lissahin shi za a yi, lissahin shi za a yi ƙwarai ko. To cikin nawa za a ɗiba?
Shi ya riga ya rasu.
Shi mai ɗaukar nauyi.